ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara a aya ta 73, wanda yake ajiya muka ƙarasa an tafsirinta. Yau ma da zai karanto mana ita don mu ƙara ɗorawa dai ake insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am, a wannan aya muka ce ita ce aya ta ƙarshe a cikin ƙissa da muka faro daga farkon Ramadana zuwa wannan lokaci na Banu Isra'ila bayan kashe musu ɗan uwa da aka yi. Allah ta'ala ce musu fa qul nadribuhu bi ba'dihha, ku doki wannan mamaci naku da sashin naman wannan saniya da kuka yanka. Sai Allah ta'ala ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta, hakanan Allah ta'ala yake rayar da matattu, wa yurikum ayati, sannan Allah ta'ala ya nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, ku za ku hankalta. Wanda yake ajiya muka yi bayanin cewa za a yi amfani da ainihin ƙasama. Muka yi bayanin da ake kira ƙasama shine rantsuwa 50 da dangin mamaci ko wanda aka kashe za su yi bayan suna da lausu. Mun ce Allah ko shine alama mai ƙarfi da ta nuna cewa wancan mutumin da ake zargi shi wannan kisa ɗin. Sannan sai su haɗa da ainihin rantsuwa guda 50 akan wannan. Wannan mun zo da hadisin Sahal bin Abi Hathma radiyallahu anhu wanda ya zo a cikin Bukhari, wanda yake tabbatar da wannan. Sannan muka yi bayanin cewa wani abu ne yake wajabta a sama din, muka ce shine labudda a samu allaus. Muka ce allaus, muka ce amaratun taglibu ala zam ga an sidqu mudda'il qatl, alama ce wanda take rinjayantar da zaton cewa ko gaskiyar wanda yake da'awar an kashe mishi dan uwa. Muka kawo kamar inda shi mamaci din ya ce wane ne ya kashe ni, sannan sai ya cika, ko kuma shaidan adali mutum guda ya ce a gaban shi wane ya kashe dan uwanku, ko kuma shaidan ainihin mata masu yawa daga biyu zuwa sama suka ce eh, su ma suna gani, sun leƙa sun ga shi ne kashe wannan. To wannan shine yake wajabta su wannan ƙasama rantsuwa 50 ɗin, sannan a kashe wannan mutumin da ake tuhuma. Je muka yi bayani akan wannan ko. Sannan kuma a cikin wannan muka yi maganin cewa mutumin da ya kashe wanda zai gada da gangan ba zai gado ba. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kan shi, babu saɓani a kai, sai dai sashin wasu daga cikin 'yan bid'a da suke gani za a ba shi gado, wanda kirajin zance ba gadon da za a ba shi. An bayyana wannan shi muke magana, wannan mutumin da aka kashe, wannan yaran 'yan uwan nashi da suka kashe shi ba za su gaje shi ba. Sannan kuma muka shiga cikin wasu fa'idoji da muka samu daga duk waccan ayan farko zuwa wannan aya din na wannan kissa. Muka yi bayanin cewa ba ya taƙaito akan Banu Isra'ilan bane kawai. Mu ji mu jinjina wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sannan kuma mu la'anci Banu Isra'ila. A'a, Mun ma karantar da mu ake, in mun ɗabi'antu da irin ɗabi'ar su, hukuncin da Allah ya musu yake kanmu. Bal ma an samu da yawa daga cikin mutane wanda suke musulmi sun ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a ta Banu Isra'ila. Manzo Allah yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum hazwal quzza bil quzza. Lallai tabbas za ku bibiye hanyoyin waɗanda suka shuɗe gabaninku daidai da daidai, abin da suka yi kuma za ku. Aka ce, ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara ake nufi? Sai manzo Allah ce, faman, su waye in ba su ba? Su ake magana ake. Wanda ke ajiya mun kawo ɗabi'ar ta farko shine girman kai da suke da shi. An bayyana wannan ko? Da kuma butulci da suke da shi. Girman kai na farko da suka cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ud'u lana rabbaka. Su ba Ubangiji su ba, girman kai ne wannan. Suna zuwa wajen shi suna neman fatawa, suna neman mafita akan duk abin da ya same su, amma ba su yadda Allahn da ya aiko Annabi Musa shi ne Allahnsu. Abu na biyu na butulcin su, duk wata halitta Allah ne ya ba ta abin take rayuwa da shi, shine ar-rabbu ke. Anan sai suka jingina wannan rububiyya zuwa ga Annabi Musa, su sun barranta ba Allah ya musu wannan ba, ga wannan butulci. To a cikin mu akwai masu wannan sifa ɗin, mu musulmi akwai masu wannan sifa ɗin, ko dai ta lisan maqal ko lisan hal, duk za a samu. Sannan abu na biyu da muke magana shine ƙarfafa cewa lalle Annabi Musa ya ƙara lalata musu umarnin da Allah ta'ala ya umarce su, kasi nemi wani abu daban kuma, amma sai suka bi wannan. A cikin akwai masu irin ɗabi'a din, ga abu ya fito filin umarnin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ga kuma yadda za a yi shi, babu wani gumudi a cikin shi, sai su nemi kuma wani abu daban ba wannan ba, ba su gamsu da wannan ba. Su ɗabi'ar Banu Isra'ila su suke da wannan ɗabi'a ɗin duka ake. Sannan abu na ƙarshe muka ambata shine bayanin abin da yake nuni akan wuce iyakansu wajen tambaya, cewa su sun nemi a musu bayanin wannan saniya ɗin tana aiki ko ba ta aiki, ba buƙatar wannan abu. An fahimci wannan ko? To wannan suna abin muka tattauna a jiya. Abu na gaba shi na huɗu daga cikin abin da za mu iya fa'idantuwa a cikin wannan kissa ta Banu Isra'ilan nan, cewa anna isti'malul baqar, yin amfani da saniya, fil hars, wajen noma, wasaƙi, da shayar da ruwa, kana qadiman ma'rufan, tuntun dama an san da shi, amfani da shanu da ake wajen yin noma, wajen ɗibar ruwa, tuntuni akwai su bainal umam, tsakanin al'ummomin da suka shuɗe. Wala ya zalu ila waqtina. Sannan kuma wannan aiki da ake da shanun nan wajen noma da shan ɗibar ruwa da ɗaukan kaya bai gushe ba, ana yin shi a lokacin mu har zuwa lokacin mu. Duk da waɗannan kayayyaki na zamani sun zo na noma, har yanzu akwai inda ake amfani da shanu wajen wannan ayyuka ko har yanzu duka ake a gashin ba inda da wannan. Sannan abu na gaba shine tashdidullahi alaihi, tsananta wanda Allah ta'ala ya wa Banu Isra'ila, haisu amarahu, a inda Allah ya umarce su bi zabahi baqaratin, da yanka saniya, mawsufatun bi hadhihi sifat, wanda aka siffanta ta da waɗannan siffofi, allati ya'izzu wujuduha, wanda ke samun ta wallahi zai wahala, fi baqaratin wahida, a saniya guda za a samu, amma za a sha wahala a saniya guda ɗaya ta haɗa duk waɗannan abubuwa ɗin, wacce take la faridu wala bikrun awamin bayna zalik, kuma ta zanto safra fa'il launa tasirun naziri, kuma ta zanto saniya ce wacce take ba ta shayarwa ba ta noma. Duk ta haɗa wannan abubuwa ɗin daga kai zai wahala a samu san ta haɗa wannan duka, za a samu amma akwai wahala. An fahimci wannan ko? Shine bi an takuna mutawassila, ta zanto matsakaiciya fi sin, wajen shekaru, la faridan, ba dattijuwa ba, wala bikirin, ba ainihin budurwa ba. Sannan wa an takuna safra, ta zanto fatsi-fatsi, faƙi allauna, launin ta kuma tsantsan wannan fatsi-fatsin ne. Sannan tasurun nazirin, tana faranta da duk mai kallanta. Sannan wa Allah ta kuna zalulan tasir al-ard, kar ta zanto tana an noma ainihin ƙasa, wala tusqil hars, ba ta shayar da kayan amfanin gona, Wa an takuna musallama, zanto lafiyayya, babu aibi a cikinta, babu ko aibi a cikinta. Sannan kuma launinta babu wani launi da ya cuɗanya da shi ne lafiya tafiya. To nan abin da ake mana nuni a nan, duk lokacin da ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, ga abin da manzon Allah ya umarce mu, mun fahimce shi da kyau, sai muke ganin mu bin wannan hanya ta mana tsawo, barauniyar hanya, gajeruwar hanya, to nan kuma Allah zai jefa mu a cikin kunci, zai jefa mu a cikin kunci. Da kuma wani akwai misalan su da yawa, wasu abubuwa da manzon Allah ya karantar da mu, amma kuma muka ga karantar wanda ya mana, maganin da ya ba mu bai gamsar da mu, sai mu fito ta hanya daban don mu samu waraka, sai mu ƙara jefa kanmu kuma a cikin kunci. Maimakon gyara, sai mu faɗa cikin kunci. Wani idan muka ɗauka wanda ke shi ya fi yawa mu a cikinmu nan, mu ahalus sunna, za ka ga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ba mu labarin irin abin da zai afku a ƙarshen zamani na shugabanni waɗanda suke azzalumi masu mulkin kama karya, kuma ya gaya mana za su zo ga abin da za su yi, sannan ce idan mun riske su ga abin da za mu yi. Ya faɗi haka nan ko kuma abu ne bayyane. Ya ce hadisin Huzaifa bin Yaman yana cewa kana nasu yas'aluna rasulullahi an alkhair wa as'aluhu an shar makhafata an yudrikani. Mutane sun kasance suna tambayan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam game da ainihin alkhairi lagwada, ni fa ina tambayan manzon Allah game da sharri in san shi don gudun kada ya riske ni, in ya riske ni ya zan yi? Yace ya rasulullah, kunna fi jahiliyyatin wa sharrin fa ja'a Allah bi hadha alkhair, fa hal min ba'da hadha alkhair sharrun? Mun kasance a cikin jahiliya da sharri, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi, shine musulunci. To shin bayan wannan alkhairi akwai wani sharri? Sai manzon Allah ya ce na'am, akwai wani sharri. Sai ya ce mishi wa hal min ba'da hadha sharri khairun? Bayan wannan sharrin da zai zo akwai wani alkhairi kuma da zai zo? Sai ya ce na'am, wa fihi dakhan, akwai alkhairi amma ya ɗan gurɓata, ya gurɓata. Sai manzo Allah dai ƙarshen hadisin yake ce mishi za a samu su a imma wasu shugabanni, qaumun ne min jildatina yatakallamuna bi alsinatina, mutane ne fatan mu ɗaya da su, suna magana da harshen mu, qulubuhum qulubu shayatin fi jismanil ins, zukatan waɗannan shugabanni zukata ne irin na shedanu, amma jikinsu jikin ɗan adam. Wannan bai ta fili ba, ta fili. Bai buƙata tun za su kwashe kuɗin ku, tsarin kuma fetur su yi kaza, duk bai buƙata. Ko akwai buƙata? Misali kenan, an ce fa zuciyar su irin na shedanu, amma jikin su irin ɗan adam. Ya ta fili misali kenan. Ba sai an ce za su ƙara man fetur ba, za su yi kaza, za su yi kaza, za su samu haraji, ka zai tashi, duk ba sai a faɗi wannan ba. In dai aka ce maka mutumin nan zuciyar shi irin zuciyar shi ne, ai ya isa. Bai buƙata a maka wani dogon bayani. Ko yana buƙata? Bai buƙata. To sai mu zai fa ya Rasulullah, kaifa asnau ko kaifa tansahuni ko kaifa asnau in adarku zalika, me zan yi idan na riski wannan lokaci na wa'annan shugabanni, me zan yi? An bayyana wannan ko? Sai manzon Allah ya ce mishi isma wa tu'i lil amir, ka ji umarnin shugaba zai baka, sannan ka mishi da'a. In wannan umarnin da ya baka bai saba shari'a ba, ka ji shi ka mishi da'a. Sai manzo Allah ma ya ƙara ya ce wa in duriba zaharuka wa ukhiza maluk, ko da shugaban nan yana ƙwace dukiyarka da ka sha wahala wajen neman ta, ruwa ya doke ka, zafin rana, sanyi ya ƙwace dukiyarka din, ba ma kwacin ba, dukan ka yi da bulala ta hanyar dogaran shi, ka ji shi dai ka mishi da'a. Haka manzo Allah ya ce. Haka dai ƙaruwa kenan ko? Nan ba ana magana wai tattalin arziki da Allah ya sanya shi a cikin ƙasa ba, wanda ta kai ba kama da hanya haƙo shi, su suke haƙowa su saida, su yi aiki da sashin kuɗin su a cikin aljihunsu. Ba wanda ake magana ba. A kai kuɗinka da ka samu jari da kanka, ka je kai kasuwanci, rana da iska da ruwa da sai suka doke ka, ya zo ya ƙwace wannan dukiya, ba ma ƙwace kuma ya doke ka, manzon Allah ce ka ji ka mai da'a. Wanda ya fi kawai ba Yana buƙatar wani tawil misali kenan kai, sai muka ce ba mu yadda ba. Wannan hanya ta muna nisa, ta muna tsauri, sai mun yi zanga-zanga, sai mun mutu mun tsine musu, sai mun yi kaza, shine hanya kawai. An ban wannan ko? Ai mun canja daidai yake da wannan ɗabi'a ta Yahudun nan. Sun kuntata kansu, Allah ya kuntata musu. Kuma mun kuntata kanmu, sai Allah ya kuntata mana. Haka abin ke tafiya misali kina. Dama abubuwa guda uku ne ga shugaba. Na farko, yayi ba kere akan tattalin arzikin. Satalqauna ba'di asar, haka manzo Allah ya ce, za ku samu da mamaya ba kere akan dukiyarku daga shugabannin. Sai aka ce, ya Rasulullah, afala nunabizuhum bisayf, ba za mu fito na fito da su takobi ba? Yace a ma aqamu fikum sala, matsar musulmai ne kako da kuma kami akan su. Wata ruwa mai magana ce, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi. Haƙuri aka ce a ga farko kenan ko? Na biyu, ya zanto shi wannan shugaba din bai hukunci da shari'ar Allah, san ran shi yake bi, duk abin da ya gida ma. Shine hadisin nan Hussein bai kawo shi, la yahtaduna bi hudaya wa la yastanna bi sunnati. Sai na uku, a samu shugaba da yake fasiki na ƙarshe. Dama uku ɗin nan da kuma dukkan su manzon Allah ya ce ga yanda zan mu'amalance su. In ba mu yadda ba, mu za mu ɗora kanmu a wata hanya daban ba ta manzon Allah ba, to mu je ne yanda suka shiga cikin kunci wa'annan Banu Isra'ila din, haka mu ma za mu waye gari cikin kunci din, haka za mu koma. Yanda ya ce a yi haƙurin, a yi haƙura. Yanda ya ce a musu addu'a, a musu addu'a, Allah ya gyara, Allah ya shirya, kuma mu gyara ayyukan, sai ga Allah ya kawo sauƙi. An ban wannan ko? To shi ma ne yake cewa anna man shadda ala nafsi, duk mutumin da ya tsananta wa kanshi sabanin shari'ar Allah, shaddada Allahu alaihi, shi ma Allah zai tsananta mishi. Duk mutumin da ya kuntata wa kanshi, muna ganin wannan kuncin wani shari'a ce, muna ganin imani ne, to shi ma Allah ta'ala zai tsananta mishi. Ga yanda aka ce ai abin nan, kuma abin ya fito fili, babu wani kunci a cikin shi, babu wani abin da za a ce ba a gane ba, a fili yake. Sai ka tsananta, kana ganin wannan abin aka yi shi, wala Allah ba imani ba ne, imanin ka zai rabu, wala Allah akwai dan sakaci a cikin shi, to kai ma Allah zai tsananta maka. An ban wannan ko? Sai ce kama hasala li haula, kamar yadda aka ga waɗannan mutane suwa kenan, Banu Isra'ila. Fa innahum, domin cewa su, laman tasalu awwala ma umiru, law imtasalu kin, da a ce sun aikata farkon abin da aka umurce su, fa zabahu ayya baqaratin, suka yanka kowace irin saniya, lakafahum, da ishi. Bai isa ba? Ta isa. Walakinnahum shaddadu, sun tsananta wa kansu, wa ta'annatu, suka zurfafa wajen tambaya, fa shaddada Allahu alaihim, Allah sai kuntata musu, Allah sai kuntata musu. Shi ya ce ala annahu yumkin, yana yiwa an yakuna ta'annutuhum, wannan ta'annutin nasu ya kasance haza littaba'i, saboda jinkirinsu fi tanfiz al'amr, wajen zartar da umarni. Kaga a yanzu idan aka samu daga cikin mu musulmi, ga yanda manzo Allah ya tsara abin, sai kai kake ganin wannan abin in aka bi shi zai sa mutane su sakaci, bar ka tsananta musu. Kai ma ka tsananta wa kanka, Allah zai tsananta maka. Su kuma da suka bi ka, Allah zai tsananta musu. Don ba haka Allah ya ce ai ba haka Allah ya ce ai. Za ka tadda duk inda aka zo da wani abu wanda ake tunanin cewa zai ɗan haura daga kuncin da aka saba sani, sai aka kawo sauƙi. Misali kamar sallar tarawih da muke yi da kullum, sallah ce da ake so ɗaya a shekara, sannan kuma ana so a ja dogon karatu a cikinta Don ka gane ka shigo wani wata saɓanin watannin baya, don ka gane ka shigo wata ta ibada saɓanin baya can. Nan da yawa mutane ba kowa ne ke sallah cikin dare bisan wannan dama yanzu, kuma ba kowa zai jura tsayawa da zaka ce mutum yana da ikon ya zauna. Ba haka ba ne misali kenan, hadisi ne fili ya ce a zauna. In ka so ka zauna lafiyan ka lau, ba uzuri, ka zauna a sallan tare da kai, sai dai kana da rabin ladan mutum da ya asali. An bayyana wannan ko? To sai wani ya ce kar ka zauna wannan masallacin sai bai saka cikin kunci ba shi, saboda dokan manzon Allah misali kuwa ne Allah ya ce ayi, ce shi ba haka ya ce ayi ba, in aka za samu sakaci ya shiga cikin kunci. Dan in shi ne limami ai bai da ido a bayan shi ko za mu zauna me zai zauna misali kenan. To abin da za kunci a nan zai samu wasu sojoji su dinga gadi ba sa sallar su, ai kunci ya zo misali kenan ko? Nan ma kuma kila ai faɗa. Kai kuma da kace dole sai ka sallah a masallacin, ka kuntata wa kanka, Allah sai kuntata maka, sai ka sallah dole misali kenan. A kuma inda ake sunnan aka shi ma shiga cikin wannan duka ake kwadaitarwa da nusarwa zai sa mutane su aikata wannan abu, a nuna musu lahira ta tana nan kusa, mutuwa tana nan yau ko gobe. Wasu da su aka fara azumin nan sun mutu, masu za a gama duka, wasu ma za su mutu din kafin azumin ya ƙare. Duk Allah musu wannan abin lokacin na ibada, neman gafara a wajen Allah, kwaɗitarwa duka ake. Ya zo masallacin ma ya zo na sallah a zaune, ai garan zuwan shi don da zo na bai zo masallacin ba ko irin waɗannan duka ake. Canja tsari da manzan Allah ya kawo. Jiba hadisi zuwa cikin Bukhari Muslim, jama'an nan guda uku zuwa gidan manzan Allah, sun yi manzan Allah ya manzan Allah yake ibada, aka ce ga yanda yake azumi, ga yanda yake sallah, ga kuma yanda yake wa matan shi hidima. Ka annahum taqalluha, sun kankanta abun, suna ganin wannan gashi ba ne sunna duka ake. Sai wannan ya ɗauki alƙawarin cewa shi zai ta yin azumi, ba magana aji azumi nafila. Wannan ya ce shi zai ta ƙiyamun ba bacci cikin dare. Wannan ya ce shi kan ba zai ma auri mace ba, dan in yi auri mace wata rana ba zai sallan ba, wata rana ba zai azumin ba. Labarin iska manzo Allah ga abin da suka faɗi, manzo ce kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce in muka ce ya ni haka dan alkhairi ce, a'a ni ina sallah ina bacci, ina azumi ina cin abinci, ina auren mata. Duk mutumin da yake kyamar sunnata, ga yanda na ace ni ce ga yanda za a yi nan, ya ce ba haka za a yi ba, shi bari ya wuce ni bai tare da ni. Man ragiba an sunnati fa laysa minni, haka manzo Allah ya ce. Ka kuntata kanka. Daga in ka tsananta kanka sai kai ma Allah ya kuntata maka, sannan kuma kai ibada da ke Allah bai baka lada ba, dan ba ka ce kai ba. A ga su a can duk wannan abin da suka nema Allah ya ce su yi din, ga irin nau'in saniya suka yi, ga irin ta, ga irin ta, duk umarni wannan ko da in kunta musu, sannan sai suka yanka daga baya. Amma mu a yanzu na adaga an gama, ba magana sauko da wayi a yanzu a ce za a ƙara ba, kai za ka sa kanka a cikin kunci kuma sabanin kuncin baya. An fahimci wannan ko? Sannan umarni na zuwa an aminta an yi shi kawai shi ke wajibi ne ko mustahabi ne a aikata shi ke an huta. Sannan abu na gaba, anna bani Isra'il aradu an yataqahqaru an tanfiz amrillah, sun yi nufin su ja da baya daga barin aiwatar da umarnin da Allah ya ba su ta fuskoki daban-daban, shine alal darajat, mataki daban-daban. Ad-darajul ula ma sabaqa min qawli, abin da ya gabata can baya na faɗar su, atattakhizuna huzwa inna Allah ya'murukum an tazbahu al-baqara, ko sai ba su yanka saniya din, sai suka ce atattakhizuna huzwa, kana buƙata karɓi ko kuma ka riƙe mu abin izgili ya Annabi Musa, ya kai Musa. Darajar farko ke. Mu ma a cikin ba kuma sunan ɗabi'a ɗin duka ga umarnin manzon Allah ne, sai mutum ya zo da wani abu da zai kushe wannan umarnin. Ga sunna ta manzon Allah nan, sai mutum ya zo da wani abu da zai kushe wannan sunna don ka a yi ta, ya ɓata ta, ya wulaƙanta ta a cikin zukatan mutane don ka su yi ta duka. Duk wani mataki ne shi. Ko ya Nuna maka cewa ai duk waɗannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, musamman khabar al-ahad, dukkan su zato ne, ba gaskiya ba ne. Wai daidai suke da ɗan jarida ya zo ya hira da kai, ya zo ya yaɗa wani ya ce kaza, ya ce kaza, ila gaskiya ne, ila kuma ƙarya ne. Haka hadisi ya yake. Kaga daraja ce da aka biyo ana so a yi watsi da hadisin manzon Allah da gaske. Kuma wannan fa kaka ce yan bid'a sai yan dariƙa, mutum ne da ake ganin shi wai a gidan sunna yake faɗin wannan magana. Bin umarni na manzon Allah, bin umarnin Allah ta wannan hanya ake bi. To su ma sun fito nan, sun bi darajoji mataki mataki wajen kin aiwatar da umarnin da Allah ta'ala ba su ta bakin annabinsu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wannan darajar farko ke. An bance wannan ko? Daraja kuma ta biyu, inda suka ce ko suka tambaya an sifatiha, siffar wannan saniya ne. Qalu inna rabbak yubayyin lana ma launuha, ko me launin ta? Shi ma dai duk gudu ne misali kenan. Me launin ta? Launin wannan saniya ne suke buƙata. Shi ma wannan sai kawo maka ya ce ai hadisin nan malam wani bai aiki da hadisin da haka ba za a aiki da shi. In ya yarda hadisin manzo Allah ya faɗa, amma malam wani ga wata ƙa'ida da kawo ba za a aiki da hadisi, kuma hadisi ne fili ya fito misali kenan. Aka duk wannan akwai shi a cikin mu. An bayyana wannan ko? Sannan daraja ta uku kuma suna tambaya akan siffanta. Za ka ce la fardun wala bikru awan bin zalik kenan ko? Shi ma ya ce ya yarda iya hadisin manzon Allah ya faɗa, hadisin kuma ya inganta, amma wajen dalala baya cikin shi, ko ya saba zahirin Qur'ani, ba za a aiki da shi ba. Shi ma daraja ce, mataki ne misali kenan. An ban nan ko? Sannan sai mataki na huɗu da suka faɗa, suka nemi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suna buƙatar san menene aikin ita wannan saniya ɗin. Ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina. Ai duk hadisan ba dukkan zato ne su, duk shubha yake cikin su. Kaga duk magana ne ba duka ake. A cikin mu akwai masu wannan ɗabi'a ɗin duka ake. Ba ana ba da labarin bani Isra'ila ne ya riga, a cikin mu akwai masu wannan ɗabi'a ɗin. Haka duk lokacin da mutum yake sakaci, yake wasa, yake raina, yake wulaƙanta umarnin Allah da ya zo ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai hatsari mai girman gaske, akwai hatsarin shi. Illan da irin waɗannan malamai suke wa al'umma, wallahi nesa ba kusa ba, da mun sani ya fi irin illan da mugayen shugabanni suke mana. Don waɗannan babun duniya ne, kuma muna ci muna sha, duk dai akwai wahala, amma shi wannan lahira kake so bata duka. Sanadiyar ma abin da yake wa addini, sanadiyar ce muke shiga cikin kunci a rayuwarmu duka. A haka ke aukuwa duka. Ba kalla ba a can ba makaranta a baya da Allah ta'ala ya sauka musu da manna wa salwa, saboda lalacewa da kangarewa suka nema a canja, a kawo musu abin da ƙasa suke tsararwa, na su albasa, na su kaza, na su kaza. Ai duk kunci misali kenan. Tun haka muke shiga cikin shi. Ga sunan dai abubuwa da suke towa a rayuwarmu da sunan musulunci, ga sunan kala-kala, masu cewa komai Allah ne. Wani fa da yake nan an sha ruwa, wiwi ɗauka yake sha, ya ce shi Allah ne. Wiwi gashi na ga an nuna muku ma'auya, wiwi yake sha, wiwi da mutanen shi suke sha. An sha ruwa, dukkan su Allah ne su, shi ma Allah ne. Kaga ina za a je da wannan misali kenan?
Duka fa da sunan musulunci. Wannan da muka faɗa yanzu nan gidan sunna, yana magana shi Ahlus sunna ne, su kuma wancan masu yan bid'a ne su. Gashi nan dai kala kala abubuwa da ake ta kawo na ɓata, na saba umarnin Allah, na saba umarnin manzo. Kuma yanda banu Isra'ila suka saba umarnin Allah ta bakin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya sa su a cikin kunci. To mu ma mun sassaba umarnin Allah ta bakin manzon mu sallallahu alaihi wasallam, da haka mu shiga cikin kuncin da muke cikin shi a yanzu. Duk an samu wannan. An bayyana wannan ko? Sannan abu na gaba shine istihtar bani Isra'il, izgidi da sakaci da taurin kai na banu Isra'ila, haisu qalu, inda suka ce fa annabi al'ana ji'ita bil haqq, yanzu ka zo da gaske. Me suke ne a wajen kenan? Wanda aka aiko musu sun fi su sanin abin da ya kamata, su za su nuna mushi abin da ya kamata. Wannan ɗabi'a da aka wai yanzu Annabi Musa zo da gaskiya, da can ba gaskiya zo da shi ba. Zaka su suke ta gaya mai abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi. Mu ma a cikin mu akwai suke ganin saƙon da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam za su yi mishi gyara. Akwai shi a cikin mu za su mai gyara, ba ka yi kamata ba. Akwai shi a cikin mu, mu musulmi, har ma cikin mu ahli sunna akwai ma da sunna suna da irin wannan ɗabi'a, irin wannan ɗabi'a ta Yahudawa. In ya zo musu da abin da ransu yake so, eh to wannan gaskiya ne manzon Allah ya faɗa. In abin da manzon Allah ya faɗa bai daidai da son zuciyarsu ba ko abin da malamin suke kai, a'a wannan maganan ba daidai ne manzon Allah ya faɗa ba, ko ba haka ba ne, za su kora abin kai. To shine abin da banu Isra'ila suka faɗi a nan wajen. Yanzu Annabi Musa ya zo da gaskiya, shine al'ana radina bi wasfi hadhihi al-baqara, yanzu mun yadda da siffar wannan saniya da ka kawo mana. An ban wannan ko? Sun maqamu fa zabahuha, sai suka miƙe suka yanka ta. A ga mu a yanzu a cikin mu ayo, in an zo musu da nassin da ya daidai da ransu za ga sun aikata, in bai daidai da son zuciyarsu ba za su aikata ba, ƙarya ne kawai. Yanzu ga Annabi Musa fa duk abin da ke a yanka saniya suka ce izgili yake musu, ya musu dogon bayani, suka ce to mun yarda, roƙa mana ubangijin ka ya gaya mana siffar saniya ɗin, ya shekarunta yake. Bayan an gaya musu shekarun nata, sai su to ku aikata abin da aka umarce ku. Sai suka ƙara kuma su musu gamsu dai har yanzu dai a gaya musu menene launi na ita wannan saniya ɗin. Aka gaya musu ba su gamsu ba. A gaya musu ita wannan saniyan tana aiki ko ba ta aiki. Duk dai wannan abu misali ke sai da aka gaya musu abin da ransu yi musu daɗi, sai suka ce to yanzu kam ka zo da gaskiya a Musa, yanzu kam za mu aikata. Dan Allah irin wannan ɗabi'a ba ta cikin mu, waɗanda suke idan an zo musu da abin da ke shari'a ne, in bai daidai da ransu ba su aikata, in ya yi san ransu ko abin da ma suke kai za su aikata. Akwai a cikin kowa? Shikenan duk wannan kisa da ake faɗi akan ake faɗi, ba wai ta tsaya akan banu Isra'ila ba ne. Duk kisan zuwa cikin Alƙur'ani mai girma akan mu ne, ba ta tsaya akan wancan mutanen baya ba. Mu ake magana ne, mu ɗori akai mai aiki ita, mu nisanci abin da suka aikata, don kada hukuncin da aka musu ya hau kanmu. An bayyana wannan ko? Abu na gaba cewa annal insan idza lam yaqbal hadi Allah, mutum in bai amshi shari'ar Allah ba min awwal marra, farkon karo farko, fa innahu yushaku an yushaddida Allahu alayhi, ya kusa Allah ya tsananta mishi. Duk lokacin da Allah ta'ala ya ba da umarni, muka an ja kafa wajen amsan wannan umarnin, ga shiriyar da manzon Allah ya zo man da ita nan, Muka ja kafa muna ganin kai wannan abin kan in aka bi shi ba za a samu abin da ake buƙata ba. Wancan kisan da kawo maganar abin da shugabanni suke mana, wanda fa duk fa Ahlus Sunna suke wannan, duk Ahlus Sunna suke. Duk inda kaji ake buɗe baki ake korototo akan shugabanni, Ahlus Sunna suke, su suke wannan abin daga har ma suna ganin cewa kamar in aka bi abin da waɗannan wai ku ki faɗi ba mu a ce sai manzo Allah ya faɗa abin da waɗannan suke faɗi, to shugabanni ba su zalunta ba, za su daina. To kuma ya manta shi abin da ya din sun daina zalunci, ai ba su daina ba. Abin da ya din an fita daga cikin kuncin, ai ba fita ba, ko an fita misali kenan duka ake. Kuma daga ƙarshe za ka tadda duk mutumin da ya tsananta a cikin addini, ya kauce abin da aka ce, ya kawo tsanani akai, wallahi da ƙarshe sai ya yi sakaci, ya ma watsi da addini duka. Duk za ka ga sun watsi da addini, sun watsi da addini gaba ki ɗaya duka ake. Haka tsanantawa cikin addini bai da kyau. Kuma inda ake samun tsanantawa ɗin shine umarnin da manzon Allah ya ba da. Duk umarnin da aka ba da a addini mai sauƙi ne shi, kauce mishi to shine ka sa kanka cikin tsanani, sauƙi yake ciki. Da haka nan manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa inna ad-dina yusr, lalle addini mai sauƙi ne shi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa galabu, babu wani mutum da zai tsananta akan addini face addini ya rinjaye shi, dan ba za ka iya da shi. Sai kuma ka kai watsi da addinin, ka bar shi kuma can bayan ka daga ka ma zo ka lallace, ka canja. Waɗanda kake ganin kamar an wata ne, kai ma ka zo ka shiga irin ɗabi'a su, ka wuce su. Su tsayin da kai ya wuce iyaka duka ake. Abin ma da yake gani ana yin shi sakaci ne, bari ka tsananta ka yi, to ɗan kaɗan ɗin ma da can da gani sakaci ne, ka kasa yin shi ma yanzu kai ba ka yi. Da ka duk inda aka ce wannan abin ga yanda yake nan, ka bar shi yanda yake. In an ce mustahabbun, kwaɗaitar da mutane su, don in ba su yi ba kakkace kuma ya kuma wajibi, kaka yi haka, ba shi a mustahabbin shi. Abin da yake wajibin ne wajibin ne, a bar shi a wajibi. In ba su yi ba kakkace abin kafirci in ba a yi ba, ba shi yanda yake haramun. Yake na an wuce daga ake. To irin ɗabi'a ce ta Bani Isra'ila, irin wannan ɗabi'a ne. An bayyana nan babu wata ɓarauniyar hanya ko gajeruwar hanya da za ta ci maka abin da ranka yake so in ka bar ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ko dai ba za ka samu. Muka tana a can baya da aka ce kar a yi zanga-zanga, aka yi zanga-zanga ɗin. Bayan an ƙara zanga-zanga ɗin, waɗansu dai an kama su, an je an kulle su. Maimakon farashi ƙasa sai ya ƙara ɗagawa, ba ɗagawa ya gama a lokacin ba da aka ɗagawa ya da an kauce hanya, an ci dukiyar waɗanda suke ba gwamnati ba ne su, ba ma sa aikin gwamnati, 'yan kasuwa an fashe shago, an kwashe kayan su, wai da suna an shiga cikin halin kunci na rayuwa. Da an yi wannan. Dole ɗabi'a ce ta tsanantawa da wuce iyaka da kuma barin bin hanya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An bayyana wannan. Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta dai a cikin wannan dogo kissa din shine tazkiru Bani Isra'il, tunatar da Banu Isra'ila bi hazihi ni'ima, da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya musu, allati an'ama Allahu biha alaihi, wanda Allah ya musu ni'ima din, bi bayanin al'amr alwaqi, da bayanin al'amr nan da ya auku, hatta ya kunu ala basirati min amri, har su kasance akan basira cikin al'amarinsu. Ai duk abin da yake ya rikice mana, ya ɓoyi gare mu, har ya kai matsayin da yake za mu iya ɗaukar makami mu yaƙi junanmu, sai Allah ya bayyana mana da shi, ba a ɗauki makamin ba, an muka gano ga wanda yi nan. Wannan ni'ima ce kuma ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Duk abin da zai kai ka zuwa ga halaka ko fitina ko tashin hankali tsakanin kai da ƴan uwanka ko kai karan kanka ɗin, sai Allah ya bayyana maka ga yadda abin nan yake, ni'ima ce gare ka, tunatarwa ne gare su. To a irin wannan kamata ka kuma zuwa ga Allah, duk umarnin da ba ka bi umarni, sai dai a wancan lokaci da kake cikin halin tsanani ka dawo wajen Allah ne, to kuma Allah sai ya bayyana maka ya fita da kai cikin tsanani din, to kuma bai kamata ka canja ba, ka koma ka bauta doka ba dokar shi, bai kamata ka yi haka ba. Wannan shi ɗabi'a ta Banu Isra'ila ne, aka suke su. Wannan ni'ima ce mai girman gaske, abu ya rufe mana, mun kana sa gano kanshi, Har ya kai mu inda ke da za mu zo mu tumci junanmu, ilimi yi faɗa da junanmu, mu yaƙi junanmu, sai Allah ya bayyana mana ga yanda abu ya ga wanda yana aka mai da takobi. Ai ni'ima ce wannan. Me kuma zo mu kashe wanda ba ruwan shi, mu zubar da jini, wannan dukiya, kuma mu gano wanda ya aikin, duk dai an shi akan zato ne kawai, amma sai Allah ya ce gashi ya bayyana. Ai ni'ima ce wannan. An bayyana nan, kaga mu a yanzu ni'imomin da Allah ta'ala ya mana ai suna da yawa, suna da yawa, da ya mana a ɗaiɗaikun mu, da ya mana kuma al'ummancen mu gabaki ɗaya duka tana da ni'imomin duka. To wannan ne ya kamata mu kalla, mu koma zuwa ga Allah, mu bi umarninsa, mu bauta mishi yanda yake bauta mishi kafin ajali ya zo, don kowa lokaci yake jira ko. Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta dai a cikin wannan kissa ɗin, Allah na haka ɗin shine ta'khiru zikri sabab, jirkinta ambaton sababi ba'da al-qissati, bayan qissa ɗin, wa mubadara bi zikirin ni'mati, da yin gaggawa wajen ambaton ni'ima qabla bayani sai ga kan bayan sababinta. An bayyana wannan menene sababin kashe mutum da suka yi, suke tunkuɗewa ga junansu, wannan ya jefa ya ce wancan, wannan ya ce wancan, amma sai ba abinci wannan sai aka ambato nima, shine aka bayyana mana cewa ga wanda ya kashe wannan mutum. Mana a gaya maka lagwadon abu, sakamakon abu kyakkyawa da za ka samu kafin a gaya maka illan in baka yi shi. Shi ma ni'ima ce a jawo hankalinka akan abu, ga abin da zai afku idan kai kaza, ga abin da Allah zai baka. Aka gaya maka duk ni'imomin lagwadon da zaka samu kuma wajen bin umarnin Allah, kafin a gaya maka akasin haka ɗin in baka yi ba, ga abin da zai same ka. Shi ma ni'ima ce wanda zai zaburar da kai wajen aikata wannan abu. Wanda ke koyar daga baya an gaya maka ani illa ɗin shi, sababin shi, abin da zai same ka in baka yi ba, ba zai dame ka can sosai ba, sai dai wancan ka fara hango shi za ka fara aikata cikin lafiya. Sannan kuma babban abu da za mu iya fahimta a cikin nan shine anna ƙaunar rasul, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma duk abin da wani manzo ya gaya wa mutanensa, to qaulul limursili, zance wanda ya aiko shi. Mana duk abin da manzo ya gaya mutanen shi zancen Allah ne, dan Allah ya aiko shi. Is kana bi amrihi, domin da umarnin Allah ne ya zo ya gaya muku shi wannan dan saƙon manzo ɗin ke. Shine dai wannan aya da muka karanta, wa qul nadribuhu bi ba'dihha, muka yi bayani a nan wajen. Wa qul nadribuhu bi ba'dihha annan Allah ya ɗauki magana Annabi Musa jingina kai shi. Ai Allah ne ya Annabi Musa ya gaya musu su ɗauki sashin namu su duke mamacin da shi. Ba Allah ne su kai tsaye, maganar Annabi Musa ne suka ci. To maganar Annabi Musa da ya gaya musu maganar Allah ce. Kake da duk abin da manzon Allah ya faɗa, Allah ne faɗa. Daka idan kai sakaci da maganar manzon Allah da umarnin manzon Allah, kamar kai sakaci da maganar Allah ne. Yanda banu Isra'ila nan suka yi ta sakaci da watsi da maganar Annabi Musa, sun ɗauka Annabi Musa suke watsi maganar shi, a Allah suke watsi da maganar shi, dan Allah ne umurce shi. To mu ma hakan ne, duk lokacin da manzon Allah ya faɗi magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka yi watsi da ita, muka ta fili, muka aiwatar da ita, muka ja kafa a kanta, to mun daidai da irin aikin banu Isra'ila da suka wa Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Haka hukuncin yake. Za mu samu kunci irin kuncin da su ma suka samu, za a samu haka. An bayyana wannan. Sannan kuma abin da za fahimta a nan wajen shi ne akwai ibadoji da yawa da Allah ta'ala ya bautar da mu su ba mu san hikimar ba. Haka babu buƙatar ka hikima ɗin, aikata kawai, aikata kawai duka. Sai dai an riga an rufe ba a gaya maka ba, ka kakkame.
Aikata kawai shi ne kamar da yake magana annal ba'd allazi duriba bihi hadha alqatil, sashin naman saniyan nan da aka doki wannan mamaci, min al-baqara, da wani sani ghairu ma'lum, ba san shi. Dan Allah ta'ala ya ce bi ba'dha faqad abhamu, Allah ya kulli. An fahimta wannan ko? Wa muhawalatu ba'd al-mufassirin, ƙoƙarin wasu daga cikin malaman tafsiri suke yi an yi ayyinuhu, su ayyana, sai ai ga irin sashin naman nan, kila a ce harshe, kila a ce zuciya, ko a ce saifa, ko a ce hanta, duk babu shi. Wala ce muhawaratu laysa laha da'i, ba buƙata, ba buƙata. Duk wani abu da aka ce a yi, hikimar ba a ambata mana ba, mi kawai, ba sai ka tambaya. Da akwai su da yawa. Kamar misali yanzu manzon Allah ya nuna mana cewa sallallahu alaihi wasallam mi sallah da takalman, sallu fi alif khaliful Yahuda, ko ku saba Yahuda, ku sallah da takalman. Me hikimar yasa takalmi din? Sabawa Yahudawa, don su ba sallah da takalman su. An bayyana wannan? Amma kuma sai aka zaka ce a makabarta ga kabari ga kabari, ka cire takalman, sallah ka tsaya gaban Ubangijinka. Ana cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah na gana da Ubangiji, an ce sa takalmin shi. Can kuwa kabari da kabari ne, matattu ne suke kwance a wajen, tafiya tsakaninsu an ce cire takalminka. An fahimci wannan? To menene hikimar haka din? Ba ruwanka, yi kawai. Misali kenan, nan yi sallah takalminka, can kuma ka cire, shikenan. Shi Allah ta'ala la yas'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Duk shari'ar Allah ta'ala ya ajiye mana, mun san hikimar, mu sani ba, kan mu tambaye shi, ma'aikata kawai duka, ba sai mun ta ƙoƙari mu binciko ne. A'a, shikenan kawai duka. Duk da dai an gama hikima din, mu saba musu Yahudawa kenan ko? Nan kuma an ce mutum takalmin, ba a gama dalili ba. Tsakanin kabari guda biyu kar ka tafiya takalmin ka ci takalmin ka tafi da kafafun kawai duka haka zaka. Nan kuma an ce kai sallah da su. Sai dai ko abin da masu akan cewa yin sallar takalmi sunna ne, kiyaye dukiya kuma farilla ne ko? In masallaci an samu shi takalmi irin waɗannan, to a cire takalma ɗin a ajiye su a waje a sallar takalma ko don a kiyaye dukiya ko duka. Amma da masallacin ƙasa ne, a yi sallar takalmi shi kenan duka. In za a gana kan mutane sun ci wannan ɗin, in an sallar gawa kowa da takalmi shi yake ko ba a cire ba. To akwai irin su da yawa wanda yake an zo to duka ka zo yin alwala, hannunka ina an ce ka wanke su kafin ka sa cikin ƙwaryarka. Ba mu san hikima, ibada ce. Ko da ka kwana a cikin teku, ka fito za ka yi alwala, ga kwanan da ke buɗaɗɗe ne shi, kar ka sa hannunka sai ka wanke a gefe tukun sannan ka hannunka a cikin shi. In dan tsafta ne, sa hannunka a ciki kawai ko to ba tsafta ba ne. Me hikima din? Ibada ce, ba mu san hikiman ba. Haka za ka bi su duka. To akwai wasu da yawa za a kawo su haka, shi da an riga an rufe ba ga man bashi arfaɗin ma'aikata kawai shi ke. Wanda su ma banu Isra'ila nan ma sun ci sa'a da aka gaya musu wa qulna idribu bi abi hadin nan, aka ambata musu wannan, ba su ƙara tambaya ba, suka aikata shi kenan a huta. Arafan yake, suka ɗauki wani sashi da kansu suka doki shi da shi ya tashi ya ce ga wanda ya kashe shi kenan, an wuce wajen. An fahimci wannan? Sannan kuma abin da fahimta a cikin nan dai har ila yau, annahu yanbaghi li ɗalibul ilm, ya kamata ga ɗalibin ilimi an ya atani bi ma'anar qissa. Duk kissan da aka kawo a cikin Qur'ani ko cikin hadisi, ma'anar za ka kula da ita, sannan kuma wa gharbiha, da manufar kawo kissa din, duna ma waqad alaihi, ba wanda abu ya auku akan shi ba shi za ka kalla ba. Kar mu kalli banu Isra'ila ne, me ma'anar abin da ya auku a cikin isa ne, me gardin kawo kisan a cikin Alqur'anin ya gaya mana, Allah ya gaya mana me manufar abin. Kar ku kalli banu Isra'ila ne. An yanzu nan ku kar a kalle su, ba su za a kalla ba, gardin abin. Duk wannan abin da muke fito da su a yanzu shine ma'anar shi kuma gardin.
Manufar abin da ake buƙata mu karanta, mu ji, mu aiki da shi, mu fahimta ke. An fahimci maganar ko? Kaka kalli bani Isra'ila, sun so riga sun tafi a duniya, masu yan kaɗan ne a yanzu. To kawo kissa din, me ya ma'anar kawo kissa din, me ya garadi, me ya manufar kawo kissa din, shi ya kamata ka kalla. A nan za ka kana da fiƙihu, fahimta da zurfin tunani a cikin nasu Qur'ani ko hadisin manzo Allah, ta neman taimako ta wajen malamai. Kaka kalla wa'incan mutane da mafi yawanci irin wanda aka kawo su isoshin nan, karanta su ake a ta dariya ma, ko har ma a ce ai Yahudu tsinannu ne su tuba ba mu misali kenan, ana ganin abin ya tsaya a kansu ne, duk wannan mu bai shafe mu ba. Ba muna ciki dudu, muna ciki duk wannan da mu ake. An bayyana wannan? Wannan bai zanto lamu ba shi. Musamman kuma muna iya fahimta a nan wajen cewa annal mubhama fi umur muta'addida, abin da ke an rufe shi a cikin al'amura masu yawa, aisaru alal mukallaf, ya alal mukallaf ya fi sauƙi akan baligi min al mu'ayyan, daga wanda aka ayyana. A ganin da aka kawo magana ku yanka saniya, ya amurku an tabu baqara, ku yanka saniya. Saniya ai tana diwa ko? Ta suna diwa, ya kuma baligi sauƙi, kowace samu yanka shi ke ya samu shi daga haka ma hisan na kafara na rantsuwa, an kawo raƙaba, ciyar miskinai guda 10 ko yi musu tufafi mutane guda 10 a cikin guda uku ɗin, kowanne kai ya maka sauƙi duka, ka zaɓi wanda kuma ka sauƙi ka aikata. In uku nan duk ba za ka iya ba, sai ka je ka azumi kwana nawa? Kwana 3. A ga wani sauƙi misali kenan ake. Me ko a ayyana maka abu ɗaya a ce lalle sai shi za ka yi. Wannan shine abin da aka ba su. Akwai wajibul muhayyar, wannan yana cikin wajibul muhayyar, wajibi ne kai ɗaya a cikin abubuwa guda 10, ba ayyana maka wanda za ka yi ba, kai zaɓa da kanka wanda mafi ka yi shi. Na an ci su yanka saniya, ko su yanka budurwa, ko dattijuwa, ko wanda haihuwa sau ɗaya, ko ƙarama, ko babba, ko baƙa, ko fara, ko ja, duk suka yi misali kenan ake ga su nan da duka, sai suka ƙuntata kawo kansu, sai aka ƙuntata musu, aka kawo musu ƙaidi, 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 ba a riga an sake shi. Ba kuma ba haka Allah ta'ala ya nufe su da wannan ba duka kai su suka kuntata kansu, Allah ta'ala sai kuntata musu zuwa ga wannan duka ake. An fahimci wannan ko? Da sai mu tsaya ne insha Allah, zuwa gaba sai mu dora, sai mu tashi mun karasa dan yarki mu karasa, sai mu shiga cikin aya ta gaba in Allah ya yarda. An ce lokaci ya ko?
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, raya zuri'a da kuma amfanar da mu daga abin da ake karanta da mu. Mai tambaya na farko ne yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Don Allah malam a taimaka mana da ka'idojin da mutum yake cikawa kafin a bi shi sallah.
Yace mutumin da ake bi sallah, na farko da zanto musulmi, ya zanto baligi, sannan kuma ya zanto gaban shi sun kuɓuta daga ayyukan fasikanci na zahiri. Wajen zaɓen liman kenan ko? In zaɓi liman a masallaci, baligi musulmi, gaban shi sun kuɓuta daga duk aikata ayyuka na fasikanci na zahiri, ba abin shi na aikatawa. Ana buƙatar shi zanto wani. Sannan kuma ya zanto ya iya karatun Alƙur'ani daidai gwargwado, ya zanto zai iya gyara sallah idan ƙabaliya ko ba'adiyya ta same shi. An fahimci wannan? To wannan dai su ne muhimman abubuwan da ake buƙata ga liman ya same su. Amma ba sharɗi ba ne ce liman sai ya zanto da aure, ko gauro ne shi bai da aure, ko kuma tuzuru bai da aure, za a bi sallah misali in ya cika wannan duka. An fahimci wannan? Za a bi sallah in to liman in to ratibi duka ake. Amma waɗannan to malamai suka kawo su naɗa liman kenan.
Amma idan ba ɗan liman bane shi, kila an gama sallah, ko masallacin kasuwa, ko masallacin kan hanya, ko na makaranta, ko na matafiya, in dai musulmi ne shi ka bi sallah. Da suna cewa duk wanda in yi sallah, sallah shi ta inganta, in ka bi sallah kuma sallan ka ta yi. Amma wajen zaɓa a idan cewa mai ratibi, wannan sai an bi wannan ayyudojin, wannan dokoki ɗin ƙarƙashin wancan hadisi na manzon Allah, ya ummul qawm aqra'uhum li kitabillah. Zan limanci mutumin da ya fi su sanin alqur'ani. In sun yi gidan alqur'ani, wa alam bis sunna, wanda sanin ya fi sanin sunna. In sun yi sanin sunna, wanda ya fi su yawan shekaru. In shekarunsu ɗaya, wanda ya riga sun yi hijira ko na malamai kuma sun ƙara wajen shiga mai kyau, shiga irin ta al'adar mutanen gari, an ga ita shiga ta mutunci, duk an sa su a wannan, sun kawo su ne, amma sun ƙara su a cikin misali kenan. Amma wannan wajen zaɓen limami ratibi kenan. Amma in wanda aka gama sallah ne ake wannan, in dai musulmi ne shi, sannan kuma bai fita daga musulunci ba, in yi sallah, sallan ta inganta. In yi sallah, sallan ta yi. Ka bi sallah, sallan ka ta yi. Ya dan iya karatun alqur'ani shi, zai iya gyara sallah daidai gudun misali kenan, yi sallah, sallan ka ta yi duka. Wanda shi ne a taƙaice ko.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan Sheikh yana lafiya. Sheikh, ni ne kullum idan na tashi cikin dare domin yin karatun Alkur'ani, bayan na yi alwala sai na yi sallah raka'a biyu a matsayin sunnar alwala. Tun da na yi tarawi har da witiri tare da liman, ba ni da damar ƙara wasu adadin raka'o'i kenan?
Eh, ni a fahimta ta haka ne. Mai wannan raka'a 11 da kai, kamar yadda hadisi take maganan cewa baya ƙara Ramadana ko akan wajen Ramadana akan raka'a 11. In ka tashi din, ka ci da ka ta alƙur'anin ka da sikirorin ka duka, duk da akwai wasu daga cikin malamai suke ganin cewa za a iya ƙari, za a iya wuce ko ma a fahimta na ne, kar ka wuce ɗin. Kai ta karatu alƙur'anin ka da zikirorin ka har alfijir yayi, har kuma wala Allah ta saurayi ka saurin ka Allah sallallahu alaihi tare da kai duka idan kai wannan duka. Sannan mutumin da ya sallan tarawihi tare da liman har a gama gaba ki ɗaya su duka, a rubuta mishi ladan kamar mutumin da ya kiyamul duk daren ne gaba ki duka. Ai ka samu misali kenan ko. Sannan ka tashi kana karatun alƙur'anin ka da zikirori, tasbiha tasbiha, duk kana tunan ta shi na isa abin ka duka. Wanda ke kowa daga cikin malamai, in baka wuce raka'a 11 ba, ba saɓani a kanka. Wanda ya wuce ne akwai saɓani a kan shi. Ahmed Jona shi akwai saɓani a kan shi duka. Wasu na cewa yayi, wasu na cewa bai yi ba. Amma in ka tsaya 11, ba wanda ya ce naka bai yi ba. Ahmed Jona ko ba wanda ya ce bai yi naka ba. In ka wuce ne ake ta saɓani, yayi ko bai yi ba. An fahimci wannan? Haka in ka tashi din bayan raka'a biyun da kai na sunna ta alwala, wannan yayi daidai. Sai ka zo ne ka ji karatun alqur'anin ka, sannan kai ta zikirin ka, subhanallahi, alhamdulillah, Allahu akbar, salati ga manzon Allah, ka ce wannan abubuwan naka duka. Wannan shine, Allahu alam ko.
Insha Allah. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam, menene hukuncin amfani da bayan gida na mutane wanda yake najasa ne, amma kuma ake amfani da shi a matsayin taki? Menene hukuncin haka a musulunci?
Eh, babu laifi. In an samu ihala, bayan gidan da aka yi din ya canja ya kuma baki kamar ƙasa baka haka nan ko, wani ana iya sai da shi ma kuma ana amfani da shi, ya halatta. Amma asalin bayan gidan ana yin shi yanzu a saida, wannan haramun. Amma in ya riga samu ihala, ya canja, ya saji da ƙasa, ya baki, a kwasa a je a saida, ka saida yanzu kuma kasuwancin ka. Kamar gora ne irin wannan da ake zaga ta kuma baka misali kin zaga takaddu da wasu abubuwa kan nan, in sun daɗe da sun kuma baki, sai ga an kwasa an je an sa a gona misali kin. Wannan babu laifi an samu ihala sun canja ko, wannan babu laifi. Malamai sun da bakan cewa sai da bayan gida da ya canja daga asalin bayan gidan ya koma baki, ya koma kamar ƙasa, wannan babu laifi, ya tashi daga wannan tsarin, za a yi sai da shi kuma za a yi amfani da shi a cikin taki da.
Na wani yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah Sheikh, menene hukuncin magana a lokacin kiran sallah? Jazakumullahu khair.
Magana lokacin da ake kiran sallah ba laifin mutum yayi ba. Kwaikwayon mai kiran sallah mustahabbi. In kai magana bai ka rasa ladan wannan mustahabbancin naka daga sai dai ba buƙatar a magana sun ta zanto dole ko dan ka kwaikwaye shi, akwai ladan a cikin shi girman gaske misali kina. Amma in baka yi ba, ka yi asarar ladan, babu komai a kanka daga wannan shi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.